أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله، أفضل خلق الله، حبيبي وحبيب إله العالمين وخاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رب العالمين. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa muminai, ci gaba da raddi kashi na biyu dangane da waɗanda suke sukar wato janibin takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato mun ci gaba da mun ce a wancan karatun cewa matuƙar ba su bari ba, mu ma ba za mu bari ba. Menene ba za mu bari ba? Shine faɗin falalar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin falalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya kasance a kowace rana, a kowace daƙiƙa, a kowace sa'a, a kowace tsawani, maƙiya na ƙoƙarin danne falalar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma Allah ya ɗauki alƙawari a kowace daƙiƙa, kowace sa'a, kowane sawani yana fitar da masu yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka duk yanda mutum ya ƙoƙari ya zama maƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to Allah madaukakin sarki a lokacin kuma zai fito da masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun ji yadda ya zo lokacin da wannan barewa mafarauci ya kamo ta ya ɗaure ta, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo wucewa, sai wannan barewa ta ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai manzon Allah. Shin wannan baka kwance ni ba? Wannan mafaraucin ya kamo ni, ni kuma na fito ne in nemo wa ‘'ya'yana abincin da za su ci. Amma manzon Allah ne maka alƙawari, idan ka kwance ni na je na ba su nono suka sha, to zan dawo wurin wannan mafaraucin ya ɗaure ya tafi da ni." Sai manzon Allah ya ce, "Kin yi min alƙawari?" Ta ce, "Na yi maka alƙawari ya manzon Allah." Manzon Allah ya sa hannu ya kwance wannan barewa, kuma ta tafi ta je ta shayar da ‘'ya'yanta, kuma ta dawo ta samu manzon Allah a tsaye a gurin, ko manzon Allah ya ɗaure ta. Bayan yana cikin ɗaure ta, sai mai barewan wanda ya kama ta, mafaraucin, ya zo ya ga Annabi ya ɗaure ta, ya ce, "Ya Rasulallah, me ya haɗa ka da barewa ta? Ko kana so ne in baka?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Wannan barewan ta roƙe ni ne in kwance ta, ta je ta shayar da ‘'ya'yanta ta dawo in ɗaure ta. To ta je ta shayar da su ta dawo, shine na ɗaure ta." Sai wannan mafarauci ce, "Ya Rasulullahi, na saki wannan barewar saboda kai, saboda matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi." Sai manzon Allah ya ce mata, "To ki je ki ci gaba da shayar da ƴaƴanki." Ta je ta hau kan dutse ta ci gaba. Sai manzon Allah ya ce, "Babu halittan da take shakka akan ni manzo ne daga wajen Allah sai mutum munkiri." To mutum ne kaɗai yake shakka, amma da dabba da aljanu da mutane da mala'iku babu wanda yake shakka sai ɗan adam. Allah yana gaya mana, inna aradnal amanati ala samawati wal ardain wal ardi fa abaina an yahmilaha wa hamila al insan innahu kana zaluman jahula. Wace amana ce wannan? Ita ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa. To saboda haka ƴan uwa muminai musulmai, ina so in ji hankalinmu akan aikata abubuwa guda uku. Su ne suke sa a haifi ƴaƴan da za su zo suna cewa takalmin Annabi bai fi su ba. Wa'inne irin abubuwa ne wa'innan abubuwa? Muna nan muna aikata su, amma ba ma ganin suna yin tasiri a cikinmu har sai ƴaƴanmu sun wayi gari suna aikata irin wannan mummunan kaba'ira, mummunan zunubi wanda yake jefa al'umma cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na farko shine kwanciya da mace a cikin haila. A duk lokacin da mata tana cikin haila namiji yake kwanciya da ita aka samu ciki, to wannan ɗan ɗan yana zama maƙiyin manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, nasibi. Idan aka ga mutum maƙiyin annabi, to ɗaya ko dai an haife shi a cikin jinin haila ne, an nemi uwar shi tana jinin haila aka ɗauki cikinsa, ko kuma mene? Abu na biyu shine mahaifin nan tun daga neman auren uwar nan da haram yake zuwa ya kai mata kuɗin taɗi, har aka ɗaura aure da haram, ya ci da ita da haram, aka samu cikin ɗan nan da haram. Na biyu kenan. To mun ko aka samu cikin ɗan nan, shi ma zai zama maƙiyin manzon Allah, maƙiyin iyalan gidan manzon Allah, nasibi. Ko kuma na uku, ɗan ɗan zina. A lokacin da yake zuwa taɗi yana kwanciya da budurwa, yana zina da ita, ta samu ciki, aka yi rufa-rufa, aka ɗaura auren, ya shigo da ita gidan, aka haifi ɗan ɗan. Wannan ɗan ɗan yana zama maƙiyin manzon Allah, maƙiyin karaman manzon Allah, maƙiyin falalan manzon Allah, maƙiyin sharafin manzon Allah, maƙiyin darajar manzon Allah, maƙiyin ƙiman manzon Allah, maƙiyin ƙyalƙyalin manzon Allah, maƙiyin murmushin manzon Allah, maƙiyin dariyar manzon Allah, maƙiyin duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka wa'annan miyagun ayyuka guda uku, idan muna so society ɗinmu, anguwanninmu na musulmai ya gyaru, so mu kiyaye cin haram, mu kiyaye kwanciya da mata a lokacin haila, mu kiyaye zina da 'yan mata suna ɗaukan ciki. To Allah zai sa ba za mu sami 'ya'yan da za su dinga cewa su takalmin annabi bai fi su ba, kuma har annabin ma a aƙidar su bai fi su ba, inda ya ce aƙidar su kenan, wanda mu mun san ƙarya yake yi. Wannan ba aƙidar Ahlus sunna bace na gaskiya. Ai ba shi kaɗai ba ne malamin Ahlus sunna a arewacin Najeriya. Karatu ƙwaya nawa yayi, ina ya sani? Wa ya isa ya jingina kansa da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Anguwar da manzon Allah yake, inda ya taɓa takawa, gidansa, ƙofofin gidansa da rufin gidan, bishiyar gidan ta fi duniya da abin da ke ciki. Me a cikin duniyan banda lalatattun mutane, azzalumai, fasikai da zalunci da ya yawa? Menene a cikin ta? Imam Hussein yake cewa wa inni la aral mauta illa shahada, ni bana ganin mutuwa face wato ainihin gada. Wal hayatu ma'a zalimina illa barama. Mutum ya ci gaba da rayuwa a cikin wannan duniyan ba sai dai dinga ganin azzalumai ba, kuma yana zama kaskantacce a koda yaushe, in ji Imam Husaini. To wannan yana nuna maka menene a cikin duniya wanda har zai fi takalmin manzon Allah daraja. To duk abin da ya shafi manzon Allah mu mai daraja ne. Duk wanda muke da matsala da shi, to mun samu matsala da shi ne saboda ya munana mu'amala da manzon Allah, ya ƙi girmama manzon Allah, ya saba umarnin manzon Allah. So haka nan muke da matsala da duk wanda yake jayayya da falalan manzon Allah da karamarsa da abin da ya shafi manzon Allah. Insha Allah ta'ala, wato ainihin raddin kashi na uku yana zuwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa atubu ilayh. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.